Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mallakin Waye, kashi na uku, na marubuciya Queen Sami, wacce ni Mama Halim nake karanto muku. Isra na taka mata baya, Safwan na gefenta, suka shigo cikin club ɗin. Nan fa waje ya kacame da ihu da shewa da kuma fito. Faɗi suke, "Ga Dija, ga Dija." Wasu kuma na faɗin, "Shugaban rawa ta ƙaraso." Tana isowa kuwa ta shiga daga masa hannu, nan ta haye kan stage ɗin gami da cire jacket ɗin jikinta ta jifa da ita. Nan fa aka kuma saka shewa. Waƙar da take tsananin so aka saka mata, nan ta soma rawa kamar babu ƙashi a jikinta. Na aka soma tururuwa zuwa zuba mata kuɗi, Isra tana tarawa. Ƙarfe 11:30 daidai Dija ta sako da kan ta jawo Isra suka keɓe. "Isra, ina buƙatar fa muna buƙatar mu bar nan wajen." Yusi ce ta ɗan haɗari ta ce, "Kai Dija, daren fa da saura." Dija ta tsatsaki a hankali kafin ta ce, "Isra, kin dai san yanzu dole Aunty Lare ta saka mana ido saboda gulman mu da ake kai mata ta soma yawa. Kin ga dai kallon malaman addini take muni. Malaman addini take mana. Yanzu idan ta gane ni 'yar rawa ce a club, me kike tunanin zai biyo baya?" Yusi ce ta murmushi ta ce, "To Dija, mu daina wannan sana'a mana. Na tabbata wannan kuɗin da kika tara yanzu zai ishe ki ki soma karatun jami'a ki." Dija ce ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Wallahi Yusi, ina son na university yanda ba kya tsammani. Sannan ina so wata rana na rinka taimakawa marayun nan. Ina tausayin waɗanda suka tashi babu iyaye irina. Rawar da nake yi a club yana ɗaya daga cikin burina na tara kuɗi don na taimaka marayun da suke gidan nan. Ba zallan wannan ba, kin san rawa kuma zaɓi na ce." Yusi ce ta saka hijabinta kafin ta miƙa Dija nata ta ce, "Oya, saka mu tafi." Dija ta karɓa ta saka gami da cire dogon takalmin kafarta kafin suka fito can gefen titi. Safwan na zaune yana jiran su cikin club, ashe su tuni sun fice. Ta gilas ke hango su suna ƙoƙarin taron mashin. Aya 60 Safwan ya miƙe ya fito ya nufe su. Kallon mamaki ya bi su da shi kafin ya ce, "Da mashin za ku tara? Malam, je ka abinka kaji." Dija ce ta ɗan harare shi kafin ta ce, "Ka ga Safwan, yanzu gari ya yi shiru. Idan ka kai mu za a iya ganin mu." Murmushi Safwan ya kafin ya ce, "Dija, ba zan iya barin ku tafi ku kaɗai ba cikin wannan daren. Duk da na san kun saba wuce hakan a waje, amma akwai hatsari kuma kuna cikin hatsari, ku kanku kun sani." Bai jira cewar su bai karasa ya kawo motarsa har gaban su ya ce, "Ku shiga mu je mu tafi." Babu musu suka shige cikin motar. Safwan yake cewa, "Dija, me yasa ba kwa son a san kuna wannan sana'a?" Wata uwa harara Dija ta watsa mishi kafin ta ce, "Malam, kaga wannan ba matsalar ka bace. Idan zaka kai mu muje, idan ba zaka kai mu ba shikenan, ai dama ba saka ka muka yi dole ba." Murmushi ya kuma yi kafin ya ce, "Allah ya wuci zuciyarki. Ni da zaki bi shawara ta ma da kin bari na turo an yi magana auren mu." Bai gama rufe baki ba Dija ta dakatar da shi. "Me? Ka ga Safuwa, ni ban ce maka aure zan yi yanzu ba, karatu nake shirin farawa. Kuma da kaga muna so da kaga ba ma son a san muna zuwa club a foundation ɗinmu saboda kar a yi mana aure ne. Ana ji za a haɗa mu aure da kuma waye. Idan har kana so alaƙar mu ta ci gaba, to ka ja bakinka kai shiru. Idan lokaci ya yi na ga zan yi aure, shikenan." Da mamaki Safwan ke kallon ta, bata taɓa kawo mishi magana makamanciyar wannan ba. Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyarsa, shi kuwa koyaushe ne yana iya jiran Dija muddin za ta yarda ta aure shi. A can gefen layin su ya fakin kafin su fice. Cikin sanda suka shigo gidan marayun ta ƙofar baya, dan dama har su safayaki ne na ƙofar gare su. Suna shigowa suka samu kowa ya bacci, kai tsaye ɗakin suka wuce. Suna shiga suka soma shirin bacci. Motsin da suka ji ne sa saurin rufe idanuwansu kamar masu bacci. Anty Lare ce ta shigo ta tarar suna bacci, a hankali ta rufe ƙofar ta ficewarta. Tana fita suka buɗe ido haɗi da yin dariya. Washe gari da safe Dija ta wankanta ta fito cikin shiri, don dama tana ɗaukan ajin yara a makarantar su da ke cikin gidan marayun. Kai tsaye wajen karyawa ta nufa, Anty Lare na zuba wa yara breakfast. Dija ta ƙaraso. Haba, nan fa yaran suka soma, "Anty Dija, Anty Dija." Nan ta soma wasa da yaran kamar yadda ta saba. Domin Dija akwai farin jini gurin yara da manyan da ke rayuwa a gidan marayu, wannan dalili ne yasa wasu ke hasada da ita.
Dija ta karɓi abincin daga hannun Anti Larai ta ci gaba da raba yaran. Bayan ta gama ne ta ce da su, "Yauwa, kowa ya wuce aji, ina nan zuwa. Banda makara, duk wanda ya makara zan mishi bulala." Tana faɗa tana musu alamu da hannu, fuskar ta ɗauke da murmushi. Da gudu yaran suka nufi wajen wanke hannu suka wanke kafin suka doshi ajujuwansu. Anti Larai ce ta dubi Dija ta ce, "Dija, dama akwai magana da nake so mu yi." Dija ta dawo da hankalinta ta ce, "Na'am anti, ina jinki." Ta dube ta ce, "Dija, maganganu a kanki da Yusra foundation ɗin nan ya soma yawa. Labari ya riske cewa kuna yawon dare." Da mamaki Dija ke kallon Anti Lare kafin ta ce, "Haba anti, me yasa zaki riƙa ɗaukan zantukan mutane a kanmu? Kawai da hasada suke yi da mu." Ta juya tana watsa Tani da ke can gefe a rara kafin ta ci gaba da faɗin, "Anti, faɗa min wace munafukar ce ta kawo miki wannan labarin ƙanzon kurogiyan. Yanzu ta ga yanda zan koya wa munafiki hankali. Kawai dan sun ga kina so na shi yasa. Bari a nemi hanyar da za a raba mu." Ta ƙarasa gaban ta ne tana girgiza jikinta ta ci gaba da faɗin, "Wallahi duk munafuncin munafiki, duk sa idan sa bai isa ba, sai dai ya gani ya bari. Haka zai gamu da Anti Lare ya bar mu." Tani cikin kuluwa ta miƙe tana faɗin, "Ke, wai da wa kike?" "Da ke nake, ko in ce da duk munafikin da ya zo ya faɗa nake." Nan fa faɗa ya soma tashi tsakanin Tani da Dija. A fusace Anti Lare ta ƙaraso tana musu faɗa. Yusra kuwa hayaniyar da ta ji ya sa ta saurin fitowa cikin uniform ɗinta, da alama makaranta za ta, don ita bata gama sakandare ba. Sosai Anti Lare ta musu faɗa, Tani rai a ɓace ta bar wajen. Yusra sumi sumi za ta wuce Anti Lare ta ce, "Zo nan Yusra." Yusra ce ta zaro ido ta ce, "Na'am anti, kin ji ni sarai." Anti Lare ta bata amsa, "Anti, zan yi lattin makaranta." Kallon da Anti Lare ta watsa mata yasa ta yi saurin ƙarasowa. "Ku faɗa min gaskiya, kuna fita da daddare ko kuwa?" Ƙwalla ce ya ciko idon Dija. Ganin haka yasa jikin Anti Lare ya sanyi, don kuwa tana tsananin son Dija. Wani sa'in dota ma take kiranta da su. A wajen ma Dija ko a wajen mutane ma Dijan Larai suke kiranta. Da sauri Anti Lare ta ƙarasa ta riƙo hannun Dija ta dubi Yusra ta yi mata alama da hannu akan ta tafi. Yusra hamdala ta yaranta kafin ta fice. Hannun Anti Larai ta sa ta soma sharewa Dija hawaye kafin ta ce, "Dija, kin san dai ki 'yata ce ko? Ba na son abin da zai same ki. Tun tasowarki kin san da haka. Duk faɗin gidan nan babu yarinyar da nake so irin ki, kowa ya miki shaida ta hali na gari. Ba yara ba ma har manya, ina tsoron kar ki ɓata rayuwarki. Dole na damu da jin zancen da yake tashi a gidan nan. Yau idan labarin nan ya isa ga gwamnati, kin san hukuncin aure za a yi muku da koma waye. So ba na son haka ta faru da ke dota. Da ina da halin tura ki makarantar gaba da sakandare, da na tura ki. Kin sani nan foundation zuwa sakandare kawai ake biya muku. Ni ma ɗawainiya sun min yawa ne. Ga iyayena, ga marayun 'ya'yana, bacin haka kin san babu abin da ba zan miki ba." Rungume ta Dija ce kafin ta ce, "Ki yi haƙuri Anti Larai, ni ma ina son ki dan ke uwa ce a gare ni. Mutane ne kawai suke neman raba mu, insha Allah ba zan taɓa baki kunya ba." Anti Larai ta murmushi ta ce, "Yauwa 'yata, maza ki je ki koyar da yaranki, na san suna can suna jiran ki." Da murmushi ta wuce ta shige ajin yaran nan suka soma tsalle. Ita da yaran, dan dama rabin karatun su tsalle da rawa ya fi yawa a ajin. A can Mexico yana zaune kan wani benci da ke gefen hanya da zai kai ka Mexico City. Shigar da zai tabbatar maka lokaci ne na sanyi, yana sanye cikin kaya ne green da kuma jeans, ya ɗora baƙar jacket a saman hannayensa. Ya ɗora jacket a sama hannayensa kuma rufe suke da safa. Kallon mutane yake yadda suke ta wucewa a lokaci guda kuma yana shan kofi ɗin da ke hannunsa. Wayarsa ce ta soma ringing, ya ajiye kofin a gefe kafin ya ɗaga wayar. Ganin granny ɗinsa ce. Nan ya ɗaga yana mai murmushi. Murmushi amma ta yi kafin ta ce, "Irfan, ba za ka canja ba kenan ko? Yanzu kuma me ya kai ka Mexico daga Los Angeles? Jiya daɗin ku yake ce min kana can." Murmushi Irfan ya kafin ya ce, "Haba granny." Da sauri amma ta katse sa, "Ka gani, idan kana magana da ni ka riƙa yi da Hausa, ka daina wani kira na ma da wani granny. Na ce maka ka riƙa yi mana Hausa ko?" Dariya mai sauti Irfan ya kafin ya ce, "To shikenan granny, kin san Hausa ce ba ta fita a bakina sosai. Ko ma dai ya ne, Haka nake so ka riƙa mani. Amma ta faɗa mishi. Murmushi ya ce, "Shikenan, na gama final exam ɗina. Shine na ƙaraso nan Mexico, zan ɗan gana da wasu abokaina sai na koma can. Daga nan kuma idan na kammala haɗa takarduna zan zo Najeriya na ganku. Domin na yi missing ɗinku sosai." Murmushi amma ta ce, "Mu ma muna son ganin ka, Irfan." Nan suka so mai hira sosai da amma kafin ya tambayi kowa. Nilam ce ta shigo, ta girma ta yi wayo, yarinya a shekara 4, amma ta bata wayar ta shiga mishi surutu. Aziza ce kwance jikin mom ɗinta Laila, sai sharɓar kuka take. Laila ma sai matso hawayen ƙarya take, Hajiya Karima sai faman ba su baki take. Ita ma tana shara hawaye. Amma ce ta sallama ta shigo cikin falon da ke cike da mutane 'yan karɓar gaisuwa. Rabanta da Hajiya Karima tun mutuwar mijinta Alhaji Mumtaz, sai yau suka haɗu wajen karɓar ta'aziyyar mijin 'yarta Laila. Ga mamakin amma sosai Hajiya Karima ta tarbe ta, sai nan nan take da ita. Amma ta musu ta'aziyya gami da shawarwari na ban haƙuri ga Laila. Amma ta duba Hajiya Karima ta ce, "Nazif yana tare da su Alhaji, yana so ya shigo ya muku ta'aziyya." Da sauri Laila ta ɗago kanta jin an ambaci Nazif. Hajiya Karima ta washe baki ta ce, "Ya shigo mana." Ta dubi wata yarinya da ke gefen ta ce, "Maza ce mishi ya shigo." Amma ta ce, "A'a, bari ne mishi waya sai ya shigo." Injiniya Nazif Mumtaz, wanda a halin yanzu ya kai shekaru 52 a duniya. Idan ka gan shi zaka zata ɗan shekara 40 ne. Yana sanye cikin ash ɗin jamfa da hula. Sallamarsa a cikin murya mai cike da nutsuwa ya daki dodon kunnuwansu. Aiko nan Laila ta ɗago kai tana bin shi da kallo. Bata yi tsammanin haka ya koma ba, saboda yadda ta ga hutu ya isa a jikinsa. Sanda yake gaida Hajiya Karima sai nan nan da shi take. Ko da ta ce masa ga Laila su gaisa, bai ko kalle ta ba. Ƙasa yake kallo har suka gama gaisawa. Laila ko wani mayan kallo ta bi shi da shi har ya fice. Ta gama ayyanawa a ranta ta same shi ta gama. Haka har bayan kwana 3 Hajiya amma tana zuwa karɓar gaisuwar mijin Laila. Ita kanta amma tana mamakin canjawar da kishiyar murgayiya aminiyarta ta yi, wato Hajiya Karima. Wato wani sabon alaƙa ne take son kullawa a tsakaninta da amma. Yau ta kama Alhamis. Anti Larai ce zaune tana kallon labaran tara a NTA, nan ta hango gidan wani ta'aziyya ana nunawa. Kamar daga sama aka hasko fuskar uwar ɗakin ta da ta jima da barin ƙasar. Ta koma Amerika. Zama ta gyara tana kallo, ai kuwa ba gizo take mata ba, ita ce da Hajiya Salma. Uwar ɗakin ta a da kafin ta soma aiki da cibiyar gidan marayu. Yau kwana 2 kenan da komawar Patricia nanin Nilam ƙasarsu Amerika. Kuka sosai Nilam ke yi har da su Aiman da Amir. Har ta Nadiya sai da ta kukan tafiyar Patricia, amma kama kan ya fi mata, yanzu za ta samu nani musulma ta kula mata da rayuwar jikokinta. Gabaki ɗaya hankalin Injiniya Nazib ya kasa kwanciya, musamman idan ya ji sautin kukan sweetinsa. Tana kwance kan jikinsa yana aikin rarrashi. Tana kukan a dawo mata da naninta. Nadiya ce ta turo ƙofa ta shigo tana, "Good morning, Daddy." Sanda take ƙarasa kusa da su. Murmushi ya kafin ya ce, "Good morning, sweetie. Kina lafiya? Kin yi shirin zuwa makaranta ko?" "No Daddy, gaskiya a'a, zan zauna a gida saboda Precious." Ta ƙarashe magana tana shafa kan Nilam. Ta ce, "Daddy, kalli fa yadda take kuka." Take yanayin injiniya canja, don ko idan akwai abin da bai so to yaro ya yi missing ɗin makaranta. Girgiza kai yayi kafin ya ce, "No Nadiya, za ki je makaranta. Kin san ba na son wasa da karatu, kuma yanzu WAEC za ku zana." Nadiya ce ta ɗan turo baki ta ce, "Daddy, na gaji da saka uniform ɗin nan. Kwata-kwata ni sun ishe ni, su a nan Najeriya dole mutum ya ta saka uniform, ni ba na so." "Ki yi haƙuri sweetie, kina gamawa kin ga shikenan fa kin daina sawa. Je ki shirya. Ki sauri, Pretty za ta daina kuka insha Allahu." Da kansa ya shirya Nilam suka sako ƙasa. Nan Amir da Aiman suka nufo shi a guje suka rungume shi suna mishi ina kwana, shi ma ya amsa musu. Ya zaunar da su a kan dining, ya ma rasa me zai ce ma yaran nasa. Amma na tsaye tana kallon su daga sama. Tausayin ɗan nata ne ke damunta, a ɓangare guda kuma laifinsa take gani. Kwata-kwata bai son ɓacin Ran yaran. Ya sadaukar da farin cikinsa a kansu, ya haƙura da aure saboda yaransa ba sa so. Ma'aikaciyarsa ce take ta faman jera musu abinci a dining. Bayan ta gaida injiniya, a gurguje yaran suka gama karyawa don sun kusan makara. Injiniya kuwa da kansa ya ciyar da Nilam, sai da ya tabbatar sun shiga mota, direba ya ja zuwa makaranta kafin ya dawo ya yi nasa break ɗin. Zaune ya tarar da Amma kan dining, da alama dawowarsa take jira. Gaisar da Amma ya fara yi kafin ta soma zuba mishi abincin. Kallon Amma yake sosai, yana son gano abin da ke damunta. Murya a hankali ya ce, "Kina lafiya kuwa?" Kallon shi je kafin ta tura mishi plate ɗin abincin. Ta ce, "Ina lafiya, ka ci abinci, za ka yi lattin zuwa ofis. Ka san bai kamata shugaba da latti ba." Hannunta injiniya ya riƙo cikin nasa kafin ya ce, "Amma please ki gaya min abin da ke damun ki." Gyara zama ce ta ce, "Nazib, halin da kake ciki ya fara isa ta. Abin ya yi yawa. Nazib, na sani kana son 'ya'yanka, amma wannan sam ba shi zai baku farin ciki ga baki ɗaya ba. A iya sani na kai lafiyayyen namiji ne wanda kowane namiji mai lafiya yana buƙatar mace a tare da shi wacce za ta zame mashi abokiyar rayuwa. Ni dai ina son kai aure ka dawo da rayuwarka kamar yadda take da." Da matuƙar mamaki injiniya ke kallon Amma, bata taɓa mishi magana makamanci haka ba. Gyara zama yi kafin ya ce, "Amma me yasa kika kawo wannan zancen? Abin da kika faɗi gaskiya ne, duk namiji mai lafiya yana buƙatar mata. But amma matar da nake so na kasance da ita guda ɗaya ce, Fatima ce, kuma ta riga ta banni. Fatima ce kuma na rasa ta, sannan Khadija rabon 'ya'ya ne yasa na aure ta, ita ma ta banni. Yanzu ke da yara na ku ne farin ciki na. Ki banni na kasance da ku." Girgiza kai kawai Amma ta cike da tausaya ɗan nata. A tare suka gama cin abincin da injiniya kafin ya fice zuwa kamfani.